Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗumin su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso da kuma ƙasar Najeriya akan wannan ƙungiyar ta ECOWAS. Kamar yadda a yanzu haka ka sani mai sauraro, na san cewa ka san cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso duka sun fita daga cikin ƙungiyar ECOWAS, wanda a yanzu haka suka kafa wata sabuwar ƙungiya ta AES. Kamar yadda mutane da yawa a halin yanzu sun fito suna ta maganganu akan ficewar ƙasashen daga ƙungiyar ECOWAS, sai dai a yanzu ƙungiyar da suka ƙirƙira tana ba su ci gaba 100% a ƙasashen nasu. A halin yanzu za mu kawo muku wasu rahotanni a dangane da lamarin, kamar yadda za mu kawo muku rahotannin kai tsaye ne daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Amma kafin mai sauraro mu kawo muku rahotannin tun daga farko har ƙarshe, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗumin su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro idan ka kasance ɗan ƙasar Najeriya ma, kai ma yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin tun daga farko har ƙarshe, domin ya ƙunshi labarai akan ƙungiyar ECOWAS. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a shekarun baya za mu iya cewa ƙasashen nan guda uku, Nijar, Mali da Burkina Faso, suna cikin ƙungiyar ECOWAS, wanda a sakamakon juyin mulkin da aka gudanar a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ya sa ƙasashen suka fita daga cikin wannan ƙungiya, ba don komai ba illa yadda suka ga cewa ƙungiyar ba ta taɓa tsinana musu wani abu a kan ƙasashensu, hakan ne sa suka fita daga cikin ƙungiyar. A yanzu haka maganar da muke muku sun ƙirƙiri wata sabuwar ƙungiya, wacce a yanzu haka ƙungiyar mutane uku ne a ciki, ko kuma mu ce ƙasashe uku ne a cikin wannan ƙungiya, ma'ana ƙasar Nijar da Mali da Burkina Faso. A halin yanzu wannan ƙungiya da muka gaya muku ta AES tana ɗaya daga cikin ƙungiya wacce a yanzu haka take tallafawa ƙasashen, domin a halin yanzu ƙungiya ce wacce take samun karɓuwa a gun mutane daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da Mali da Burkina Faso, domin ƙungiya ce wacce take kawo musu ci gaba, take taimakawa ƙasashen nasu. A halin yanzu mai sauraro ga cikakkun rahotannin, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba dai ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Masauraro, barkamu da warhaka. Shirin ra'ayin malamai na wannan karo daga nan birnin Yamai kai tsaye zai duba yadda karo da dama ƙungiyoyin Afirka irin su kamar ƙungiyar ECOWAS da ake kira sai da yawo ta raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta yamma na yawan gudanar da taruka da kulle yarjejeniyoyi daban-daban na neman sauƙaƙa rayuwar al'ummominsu da bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen su. Akwai kamar irin yarjejeniyoyin da suka shafi zirga-zirgar jama'a da dukiyoyinsu, akwai kamar irin na wato samar da kuɗi na bai ɗaya ko kuma samar da makamashi da na yaƙi da ta'addanci da dai sauransu. To sai dai wani abin lura shine a zahiri aiwatar da irin waɗannan yarjejeniyoyi na zamowa matsala, inda ƙasashe da dama ba sa mutunta irin waɗannan yarjejeniyoyi, ko kuma zaka iske ƙasashen ba su da kuɗaɗen aiwatar da manufofin da suka aiwatar da su. A share kuɗa ƙasashe guda uku na Nijar, Mali da Burkina Faso waɗanda suka balle daga ƙungiyar CEDEAO suka kafa wannan ƙungiya tasu ta AES da niyyar yaƙi da ta'addanci da kuma bunƙasa kansu akan fannoni daban-daban, waɗanda kuma ake ganin su har sun kai har samun waɗansu nasarori, duk da yake cewa su ma suna fuskantar tarnaƙi. To wai waɗanne irin nasarori Ne waɗannan ƙungiyoyi suka samu, kuma waɗannan irin matsaloli ne suke fuskanta na iya cimma muradansu na biyan bukatun al'ummarsu? Domin tattaunawa akan wannan wato maudu'i, mun gayyato malamai daban-daban. Muna tare da farko Malam Kakatuda na ƙungiyar Alternative, akwai Malam Ismail Muhammad na ƙungiyar Debu Citoyen, akwai Malam Namaiwa Ibrahim na ƙungiyar MPCR, akwai kuma Malam Muhammad Gamace, wani ɗan fafutuka a nan jamhuriyar Nijar, akwai kuma Malam wato Umar Kane, wanda ɗan jarida ne mai sharhi kan harkokin yau da kullum. To idan muka shiga gadan-gadan, zan fara da kai Malam Kakatuda. Waɗannan ƙungiyoyi kamar CEDEAO, tun bayan kafa su ya zuwa yanzu, ya kuke kallon irin manufofin su, yarjejeniyoyin da suke cimma da kuma yadda abin ke kasancewa a zahiri daga al'umma?
Na gode, Malam Gazali. Shi abu na farko da aka kafa ECOWAS, zirga-zirga na tahiya da dawowa na mutane da dukiyansu. Sai ya zamanto abun a sha shine cikin tahiya. Lalle yau ana iya cewa ECOWAS gurin da muka so bata cima guri ba, gurin ta ba, tunda yau in ka diba, in ka fito Niger zaka je Mali ko Burkina Faso ko kuma Nigeria, iyakokin da adda kwai duwan da wani wane ne wanda za su tare su ce wannan kayan bai da takarda, wannan kadai.
Alhali akwai yarjejeniya da ta
Akwai yarjejeniya. Burin da aka sa kidan ya zamanto duka ƙasashen mu ya zamanto muna cikin espace guda, muna tahiya da dawowa. Sai bayan shekara da shekaru har yanzu muna cikin wannan matsala. Kenan abin da yasa mutane suke cewa ma wani lokaci ya menene ma amfani ko kana da yanzu passport na ECOWAS, yau in zaka ce zaka tayi wani wuri, dole sai ka fuskanta. Kuma wannan ƙasashen mu ne inda corruption yayi yawa, mutane in ka ba su takarda ma ta da musu hankali ma kake sun yi son, maimakon ka ba su takarda ma ka mika musu wani abu a hannu. To abin a sha ne. Shi yasa irin wannan kurakurai shi yasa zaka ga ƙasashe yau suna nan ga fitowa. Sai ya zamanto inda kasa takwas, 16 ba su ci ma nasara ba, ba kasa guda ko biyu ba sun fita za su yi shi. Amma yana nuna cewa duka kurakurai da adda kwai a cikin ECOWAS shi yasa mutane suke janyawa. Amma janyawan anya shine solution? Ayar tambaya kenan.
Akwai ayar tambaya. Za mu koma ɓangaren Malam Gamace. Ya ce akwai ayar tambaya. Wannan tafiya ta ya kuke kallanta dangane da irin alƙawalin da suke da kuma rijiyoyin da suke cimma a tsakaninsu?
CEDEAO abin da sa an ka yi ta don saboda ƙasashen da a cikin ta an kace su tsintsiya maɗumki ɗaya bisa kan tattalin arziki da hita da shiga na mutane wanda ake cewa libre circulation des personnes et des biens. To ana cikin wannan tahiyar sai CEDEAO ta bar harka wannan tattalin arziki da libre circulation des personnes et des biens, ta koma siyasa siyasa, kuma ta koma kaman wata ƙungiya ce wadda Turawa wanda suka yi mulkin mallaka suka yi awon gaba da ita, suna sa ta tana ababe wanda ba dan saboda shi ne an ka kirkiro ta ba. Kaga shi ne ya sa har ƙasashe uku suka balle. Balle wanda ƙasashe uku suka yi, dalili shine an kai su ga bango, an ka kai su ga bango, an ka da muka aka samu juyin mulki cikin ƙasashen nan. Maimako CEDEAO da yi aiki da kundi-kundi nata na bisa kan region da an ka yi, a'a, sai ta yi abun da bai kamata ba. Alhali ko to juyin mulkin abin da ke nasaba shi da yawanci wa'anda suke mulki suna ababe wanda bai cikin hanyar demokrasiya. To kuma ka gani CEDEAO maimakon ta tsawata kamun a yi abin illa, sai ta bari sai ɓanna ta barku, sannan kuma ta zo ta ce a ba a yi daidai ba.
Idan muka dawo a gurguje bisa kan ana cikin wannan yini waɗannan ƙasashe na suka balle, ya kake kallon tafiyar su dangane da alkawarin da suka yi na muradun da suke son cimma na inganta rayuwar ƙasashen su, tattalin arzikin su da kuma harkar tsaro da kyautata rayuwar al'ummar su?
To gaskiya a shekara ɗaya da rabi da ƙasashen ga suka yi ta cikin CEDEAO, abin da muka samu yahi abin da an kai shekara 10 ba ina hidi bisa kan fannin ma security. Tunda yau sojawan Niger ko sojawan Burkina ko sojawan Mali, wani ɗan ta'adda ya shigo cikin ƙasa guda ya yi ɓarna, to sojawan nan suna da izinin su bi shi har cikin ƙasa makwabciya. Kenan sun haɗa kai bisa kan harkar tsaro. Bayan wannan ka gani shekaran jiya da ba a jima ba, kira wanga telefon na waya da cikin ƙasashen na CEDEAO, in ka je ƙetare kuɗin kira ruɓa yawa yake uku ko huɗu. Akwai wani system ake cewa roaming. Ka gani shekaran jiya nan tsakaninmu an yi rejejji an ce da an ce in kana cikin Mali kamar kana cikin Nijar zan ka kira, in kana cikin Burkina. Kenan ababe ne da yawa wanda muka samu. Yau ka gani za a yi passport iri guda, carte iri guda, kuma yau dan Nijar da dan Burkina da dan Mali in mun ga juna ka ba uwa ɗaya uba ɗaya ne. Kuma shiga fita, in za ka Nijar, in za ka Mali ko za ka Burkina, dan Nijar, babu wani tracasserie, babu wata tsaraba kamar da muke cikin sai yawo. In za mu ke cikin wata ƙasa, custom da polisai da gendarme a zo a yi ta amsa kuɗi gare ku, a ta musguna ku kamar ku ba ma ƙyan Afirka ne.
Mun gode. Zan koma ɓangaren Malam Ismail Muhammad. Duk da haka, a tsawon waɗannan shekaru kamar akwai waɗansu yarjejeniyoyi da kuke ganin bakin gwargwado ita ƙungiyar yawo ta yi nasarar su, duk da ke cewa akwai waɗanda ta samu matsala a kansu?
Gazali, ina ganin dan ba a cewa babu, amma ban ga komi ba.
Saboda abin da yasa waɗannan ƙasashe namu guda uku suka hita cikin sai dai yawo, saboda sai dai yawo ba ta barkata ma ƙasashen nan komai ba. Abu na farko shine na moriyar al'umma. Idan za ka wannan ƙasa, ka je hankalinka kwance. Amma duk idan ƙasar da zaka ta sai dai yawo, in ka shiga tun daga boda an fara amsa kuɗi gare ka sai inda zaka. Sannan harkar tsaro, sai dai yawo wajen ƙasa 16.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance tun daga farko har ƙarshe. Haka zalika na san cewa mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a kan waɗannan rahotannin da ka saurara. Haka zalika a matsayinka na ɗan ƙasar Mali ko kuma na ƙasar Burkina Faso, dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a kan waɗannan labaran da ka saurara tun daga farko har ƙarshe a dangane da batun ƙungiyar nan ta ECOWAS. A halin yanzu mai sauraro, me za ka iya cewa akan waɗannan rahotannin da ka saurara? Muna fatan Allah ya ci gaba da tsare mana ƙasashenmu, kuma Allah ya haɗe kanmu gaba ɗayanmu na ƙasashen domin mu ƙara samun ci gaba da danƙon zumunta. Domin a halin yanzu dai ƙasar Mali da Nijar da Burkina Faso sun haɗe kansu, kuma a yanzu haka muna fatan Allah ya ci gaba da haɗe kansu domin su ci gaba da taimakawa juna wajen kawo ci gaba a ƙasashen nasu. Amin summa amin. A yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan Najeriya, me za ka iya cewa a kan mulkin da ake gudanarwa a halin yanzu, kuma wanne ci gaba kake gani ƙungiyar ECOWAS take kawo a ƙasar Najeriya? Domin a halin yanzu wasu daga cikin 'yan ƙasar Nijar da Mali da Burkina Faso dole za su iya kawo wasu ci gaba wanda ƙungiyarsu ta AES wacce aka kafa ta a kwana-kwanan nan take kawo musu ci gaba. Kai ma me za ka iya cewa a kan ƙungiyarka ta ƙasarka ta Najeriya? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon akan waɗannan rahotannin da ka saurara. Mu dai a halin yanzu mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.